To jama'a, kamar kuke gani nan muna wani yanki da ake ce ma ɗan farin dutse, yankin da ya ƙunshi wajen Fankama, Mai Gora da kuma unguwar Tsamiya, inda wasu Fulani suka sako waɗansu da suka riƙe sakamakon zaman lafiyan da aka kulla yarjejeniya a wannan karamar hukuma ta Faskari. Kamar kuke gani yanzu za mu so mu ji shi jagoran wanda ya kawo wannan wanda suka yi karkuwa da su ya magana. Wane ne? Wane ne? Da farko za a so ka gabatar da sunan.
Malam Zailani.
Zailani. Malam Zailani.
Tun tsawon wani lokaci ka riƙe wannan yara a hannu?
Gaskiya wannan yaran ba su daɗe ba, duka duka ma kwanan su 8 gare mu.
To yanzu za a iya wanda ke kallon ku za su wani dalili sa kuka sake su?
Yi saboda ta dalilin wannan sulhun da aka abu
ne. Saboda dalilin sulhu da aka yi da
Insha Allah, saboda alƙawuran da aka yi ba.
To bari mu ji ta bakin yaran. Ko wace godiya za ku yi dangane da yadda aka sako ku a wannan rana haka? Ko ba za su iya magana ba?
Ba su iya magana.
To, sakataren
Yi magana.
To, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci da muka samu zaman lafiya. Sunana Kamaluddin, kansila mai wakiltar mazaɓan Mai Gora. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kawo mu wannan rana da muka anshi wasu daga cikin wa'anda aka sako cikin daga mutanen da ke hannun Fulani na abin nan yankin wajen unguwar Tsamiyan nan. Muna ma Allah godiya, muna masu godiya kuma a yanda suka yi ƙoƙarin cika wannan alkawari da suka yi na samar da zaman lafiya. Kuma muna ma Allah subhanahu wataala godiya ya dawwamar mana da wannan zaman lafiya. Wa'anda ma ba son zaman lafiya, muna roƙon Allah ya shirya su, ya sa su gane cewa zaman lafiyar nan alkhairi ne. Mu muna roƙon Allah ya dawwamar mana da zaman lafiyar nan, kuma insha Allah bakin gwargwado in Allah ya sa da duk wasu ka'idoji da wasu alƙawura da aka yi na zaman lafiyar nan, insha Allah za a ci gaba da cika su da yadda Allah. Muna godiya, Oga Jelani, mun gode, mun gode. Allah ya dawwama mana da zaman lafiya, Allah ya ci gaba da ba mu kariya da mu da ku gaba ɗayan mu.
Allah mini shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai yadda ne magana ɗazu, suna na Bashir Umar Mai Gora, ni ne sakatare na ƙaramar hukumar Faskari. A ci gaba da zama da muka yi da 'yan uwanmu Fulani akan sasanci da muka yi. So ɗazu mun tattauna da Malam Isiya, kuma wanda mun je mun anso mutane mutum 28 a hannunsu. Yanzu haka suna asibiti, mun kai su ana treating ɗinsu da duk abin da ya kamata. Kuma mun anshe su kyauta Allah ba tare da ko sisi ba a sakamakon sasancin da muka yi. Yanzu haka mun zo nan ɗan farin dutse, hanyar Mai Gora, Faskari zuwa Mai Gora, mun anshi wasu yara 'yan mata guda uku ga su nan, wa'innan su ne aka fara kawowa. Kamar yadda muka yi magana da shi Malam Zailani, akwai sauran wasu wa'inda za su je su ci gaba da magana, suna bi, za su tattaro su, za su haɗo su. Kuma still in Allah ya yarda za mu dawo nan, za mu ƙara mai da magana, kuma a nan za mu anshe su. Kuma duka wannan a cikin sasancin da muka yi ne. Mun fara cika masa alƙawura, su ma sun fara cika mana. Muna fatan al'umma ku taya mu da addu'a, ku yi mana fatan alkhairi. Ku yi mana fatan alkhairi, zaman lafiyan nan ya fi komai. Wanda bai nan wajen shi ne yake kallon wai wannan abun ba daidai ba ne wai a'a, mu da muke nan mun san abin da ke faruwa, kuma mun san cewa wannan zaman lafiyan shine abin da ya fi komai. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen wa'annan abubuwan baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Zai jawabi abin da ke faruwa a ƙasarmu a yanzu. Insha Allahu. Sunana yanda aka sani da waɗanda ba su sani ba, sunana Abubakar a yanda aka sani.
Ya kake jin da wannan sasanci?
Muna godiya akan abin da ke faruwa a nan ƙasarmu yanzu ta Katsina misali. Akwai abubuwa da yake faruwa a yanzu, an anso mutane da dama ba tare da an ba da kuɗi ba. Kuma kowa ya san haka. Wataƙila mu dama Fulani abin da aka samu kiwo sai noma. To wannan abun dama daga baya ne ya faru a haka. Amma ina ma kowa al'umma da waɗanda suke gani da waɗanda ba su ma a Najeriya, to su yi mamu fata alkhairi a ƙasar da muke a yanzu. Muna so zaman lafiya ta ɗore a yanda muke so. Titi kowa.
Kare ma masu bin wannan hanya ta Faskari.
Eh, lafiya lau titi dai muna ba da cewar daga nan zuwa Huntuwa abun da ta sama Ɗandume, insha Allah a yanda muke so kowa ya tafi yanda yake so Ba tare da zulumi wani abu ake faruwa. Insha Allah muna yin wannan. Insha Allah abin da ke faruwa, masu noma yanzu fari wake da wasu abubuwa masu zuwa cikin daji suna gino rogo ko wani abu itace, to su je su yi abin da ya kamata a cikin daji. Babu abin da ke tare su, babu abin da ke samun su a cikin daji insha Allah. Mu ma kamar yadda an ka ɗauka mu alƙawari, muna zuwa Faskari an ƙarshe me duk muna yi abubuwa kuma ba tare da an tsangwama mu an mu abu. To muna fata wannan sul Allah ya shi mu jagora.